لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Muna dai cikin wannan littafi kamar yadda kuka sani, Intifa'ul Mauta bi A'malil Ahya, wato yadda matattu ke amfana da ayyukan rayayyu, lil imamaini jalilaini, waɗannan manya-manyan jigajigan malamai, al-imamai aljalilain, Ibn Taymiyya wa Ibn al-Qayyim rahimahumullah. Yau za a yi magana kan hujjojin masu cewa, rannan an yi magana kan waɗanda suka ce mutum in ya mutu aikin da ya yi shi kaɗai ne zai samu, ya riga ya mutu shi kenan komi ya tsaya. To yau kuma za mu ji hujjojin masu cewa idan mutum ya mutu to ladan ayyukan rayayyu tana zuwa wurin shi. Su kuma suka ce idan rayayyu suka yi wani aiki na lada suka sadaukan mai ko suka yi saboda shi, to ladan nan za ta tadda shi. Ya fito ko? Wanda dama can a magana a babin ɓangaren Ibnu Taymiyya duk an yi waɗannan maganganu an gama. Aka ɗauko na Ibnu Qayyim ana magana ya kawo kusa yadda Ibnu Qayyim yake rahimahullahu ta'ala, yakan yi sabaru, ba sabaru bisadi ba, sabaru bisin sadun, ai wannan sinun ba'un ra'un, sabru shine sabrun, ya bi dalilai, ya bi duk inda hujjoji suke tattaro su, don kada ka gani a wani wuri ko ka ja wani wuri ka ce ai ba a'a, zai gama tattaro ma dalilai gaba ɗaya, wanda suka ce kada a yi, wanda suka ce ana yi, wanda suka tsaya tsakiya, wanda suka ki tsayawa ko ina ma suka yi komi, duk ya tattaro maka gaba ɗaya. Bayan an gama sai ya baka hukunci. Ya gama wannan aikin duka gaba ɗaya. To yanzu za a kawo mana hujjoji ne wanda suka ce ladan rayayyu tana zuwa wurin matattu. Qala ashabul wusuli, wanda suka ce ladan na isa, suka ce laisa fi shay'in mimma dhakartum ma yu'aridu adillatal kitabi was sunnah wattifaq as-salaf umma. Yace duk abin da kuka faɗin nan na cewa ko ba za a yi ba ko ba, babu wani abu da kuka faɗi, laisa fi dhalika fi shay'in mimma dhakartum ma yu'aridu, duk abin da kuka faɗi bai ci karo da littattafai da abin nan ba, da Alqur'ani da sunna da abin da magabata suka yi wato ittifaki a kai, wa muqtada qawaid shar, kuma babu wani abu wanda ya saba ma ka'idar shari'a. Mun ji dalilan duk da kuka kawo na cewa ko a ganin ku ba zai je ba ko kaza gashi nan, amma wa nahnu nujibu an kulli ma dhakartumuhu bil adli wal insafi. To mu amma za mu ba ku amsa duk dalilan da kuka kakkawo ku masu cewa ba zai je ba, aikin nan in an ya tsaya, kowa in ya mutu aikin shi ya tsaya kan shi, gaskiya ne, kun kawo dalilai sosai a iyakar fahimtar ku. Amma mu kuma za mu ba ku ansa, za mu ba da amsa akan abubuwan da kuka faɗi, kuma za mu yi adalci, kuma mu faɗi abin da yake shine daidai, ba za mu yi son zuciya ba, za mu ba ku amsoshi. Amma qauluhu ta'ala, inda kuka fara magana kuka ce wa allaysa lil insani illa ma sa'a, ba kun ce ba haka ba, kuka ce ai abin da ya sa mutum ya mutu bai da komi sai aikin shi. Annajamu aya ta 39, faqad ikhtalafat ko min na ban ji ba, har yanzu ban ji me kuka ce ba. Haka ne mi zo da irin haka, haka ne ba ina gani ne. Fudul ne wannan kawai, fudul wannan fudul ne. 49 na ce? Kai, 49? Kai, ina gani To a wala zan ba mamaki za harshe da ya zame, ba zan musu ba. Amma dai ni na ji kaman 39 da ce. Suratul Najmi aya ta 39. Faqad ikhtalafat ay turuqun nasi fil murad bil aya. To tashin farko hanyoyin mutane ma wajen fassara ayan an yi saɓani. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Faqala ta'ifa, wasu ɓangaren suka ce al muradu bil insani huna ha huna, suka ce wanda ake nufi da insan da aka ce a can shine al-kafir, ana nufin kafiri ne shi ake nufi, shi ba abin da zai samu sai abin da yi. Wa ammal mu'min, amma shi ko mumini, falahu ma sa'a wa ma su'iya lahu, shi yana da abin da yayi da kanshi da abin da aka yi saboda shi, zai je wurin shi bil adillati allati dhakarnaha, ta hujjojin da muka ambato muku. Ce nan shi musulmi mu kafiri shine can, duk da zai zo ma ya ce ai insan din ma kan shi ba kawai an ware kafiri ba ne. Nan aya da ta ce wa Allah ba kafiri ma kaɗai take nufi ba, ba keɓe shi ba. Amma in ma haka ɗin ne kuka ce kafiri ake nufi bai da aiki, shi da ma an ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Amma mumini shi kam kun yadda cewa aikin shi da ya aikata da kanshi zai je, wa ma su'iya lahu, wanda aka yi ma aka ce saboda shi kuma yana iya zuwa, ya zai je wurin shi, bil adilla allati dhakarnaha, da hujjojin da muka kawo. Qalu wa ghayatu ma fi hadha at-takhassus huwa ja'izun idza dalla alaihi dalil. Suka ce ai ma kololuwa abin da za a ce na wannan keɓewan a ce zai yiwu in akwai dalili, a ce shi zai iya samun shi. Suka faɗi haka, suka ce sai dai a ce ja'izun, zai iya yiwuwa abin ya je wurin shi, zai iya yiwuwa kuma tunda ja'izun ai mustawar tarafaini ne ko, zai iya yiwuwa ya isa, zai iya yiwuwa ba zai isa ba. Kuka ce haka, ina hujjar tafi haka. Suka ce wannan ansan ma da kuka bayar ta cewa al'insan nan ana nufin alkafir ne, hadhal jawabu da'ifun jiddan, ce wannan ansan ma da kuka bayar amsa ce mai rauni. Wa mithlu hadha al'am la yuradu bihi al-kafir wahdahu, irin wannan am din da aka faɗi ba a nufin kafiri shi kaɗai, tunda ce aka yi wa allaysa lil insani illa ma sa'a, a ce kafiri, suka ce wannan keɓewan baya yiwa keɓe ta ga kafiri kaɗai. Bal huwa lil muslimi wal kafir, ya haɗa musulmi da kafiri. Wa huwa al'am alladhi qablahu, kuma wa huwa kal am alladhi qablahu, shi yayi wannan yayi kama da am din da aka faɗi ma gabanin sa, huwa qawluhu ta'ala alla taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Na'am.
Kala wani ya zo da mota ya bata a buɗe, ya bar gilasin bai sauke ba, kuma yana cikin masallaci ya shigo.
To wace iri ce?
Kiya number 140.
Wai wani ya zo da wata kiya baka nan 140 ko?
Na'am.
Wai ya bar glasses din komai dai ya bari buɗe, ya zo ya rirrife kada a samu matsala. A ji a kukkulle ta, kada a fita mutum ya dawo an jima ya ce waya ta ko gida ɗaki sai waya ka gida. A ji a daddatse ta da Allah, kuma ma ana ruwa, a dai ji a rufe a takaici kada mu yi fudul. Haka kawai ba cirewa zai ba, gyara zai ya kukkulle. Na'am, ya fito ko? Saboda haka wannan kamar irin wancan ne da aka ce Allah taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ita ma suratul najmin ne aya ta 38, ita ce kafin wannan kenan. Wasiyaqu kulluhu, jerin wannan maganan gaba ɗaya da ake karantawa, min awwalihi ila akhirihi, tun daga farko har ƙarshe, kasarihi fi iradatil umum, kamar a fili yake ana nufin kowa da kowa ne, ba warewa aka ce kafiri ko wani abu ba. Liqaulihi ta'ala wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa. Kaga ashe ba abun nan ba ne, aikin sa shi za a nuna mai, sannan a bashi sakamako kuma wanda ya fi cika. To kaga bai hada da kowa ba kenan. To annajmu ita ma aya ta 40 da 41. Wa hadha ya ummu sharra wal khaira qat'an. Kun ga wannan an kalle shi ya hada alkhairi sharri, ya hada alkhairi kawai kai tsaye babu wani shakka. Wa yatanawalu albar wal fajir, sannan kuma ya hado mutumin da yake mai da'a, ya hado wanda yake watsatse. Wal mu'mina wal kafir, ya hada wanda yake mumini, ya hada wanda yake kafiri duka. Ka qaulihi ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kaga ba ya haɗa kowa da kowa ba. To ashe in an yi wannan akwai abin da ake nufi. Az-Zalzala aya ta 7, 8. Wa qawluhu, ay wa ka qawlihi fil hadith al-ilahi, kamar yadda aka yi magana ne a hadisin qudusi da aka yi magana can, shine hadithul ilahi, ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya a'malukum usiha lakum, ayyukan ku ne muke kididdiga maku, thumma uwaffikum iyaha, sannan mu cika maku ladan su. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda duk ya samu alkhairi ya gode ma Allah. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya samu sabanin wannan koto kada ya zargi kowa sai kanshi. Ashe ya nuna gaba ɗaya kenan ko? To duk za ku ji dalili. Wa hiya ka qawlihi ta'ala, kuma wannan yayi kama da magana Allah da aka ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi. Ya kai dan adam, lalle kai mai wahala ne, zaka dinga wahala, an halitta ka zaka sha wahala, kai wannan, kai wannan, kai wannan, wannan dai inda zaka yi ta shan wahalan nan har sai ka haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala. Zaka dinga shan wahala zuwa lokacin da zaka bar wannan gidan. In dai a duniya ne to ko sai an sha wahala, in baka sha wata ba zaka sha wata, in baka yi ta kirki ba ka yi ta banza. Wani wurin aka ce ya ayyuhal insan, wannan laqad khalaqnal insana fi kabad, shi dan adam an halitta shi a wannan gidan ya sha, yana shan wahala, zai yi wannan, zai wannan, zai wannan. Kaga nan an hada, ba a ware cewa kafiri kadai ba ne ko wani abu, za a sha in dai wannan tanan ne a hada ya hada ka a ciki. Sai dai shi musulmi akwai wanda zai iya samu lada, akwai wanda kuma zai yi a banza. Saboda haka aka yi maganan cewa ita zuciya ga yadda take, an yi ta wadda ba ta jin tsoron Allah to an yi ta da a sa ta wuta ta ci azaba da abin nan ɗinta. Mai jin tsoron Allah ko za ta gwargwado yadda kake karatu kana karanta abin da Allah ya ce kana ƙara bai, aka ce kaman in ka kwatanta madubi ne. Lokacin da mutum ba ruwan shi da karatun Qur'ani, ba ruwan shi da jin mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, maganar ilimi babu, to kamar madubi ne in yayi datti. In ka diba ka kalli fuskar ka ci ba za ka ga komi ba. Ko kuma ka gwada in ka shiga bayi ka buɗe ruwan zafi kamar madubi a ciki ya tururin nan ya buɗe shi gaba ɗaya, in ka zo ka kalli fuskar ka za ka ga fuska, amma in ka goge fa sai ganka tangaran ko. Ya ce to kama haka zuciya take, idan tana jin Ƙur'ani, tana jin littafin Allah, tana jin abu, to ko ta yi ƙura ta yi datti sai ya goge wannan abun, sai alheri ya riƙa shiga ciki. Na ba mata da misali na ce wata zuciyar kamar abun tatan ƙulli take, ƙullu ƙullu suka ce, wasu suka ce ƙullu, wasu suka ce ƙulli, aka yi ta musu yau da ni da mata suka ce ƙulli ake cewa, da ce ina yadda na sani akwai ƙulli akwai ƙullu. Su ina ba su sani ba, kun ji wanda suke da shekaru ɗazu da safe musu suka yadda wata ta yi masu magana ina daban-daban ne. To wannan abun tatan na ƙulli wanda ake na koko, idan ya cunkushe wani lokaci ko an ɗebo an zuba bai sakin abin, sai an gane an mammatse shi, an mammatse shi, a cire, a zazzage, a wanke wannan abin, sai a ƙara ɗora a ci gaba da zuba. Haka ne ko? To zuciya idan ba alkhairi ciki ta cunkushe da sharri, ta cunkushe da sharri, ko alkhairi ya zo a sa mata ba zai shiga ba. Sai an samu wani abu an zazzage shi na alkhairi, a karanta Qur'ani, a saurari maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji wa'azi, a zauna da mutanen kirki, a zauna da bayan Allah. To daga nan lokacin da aka zo sa mata alkhairi, sai alkhairi ya buɗu, sai kawai zuciyar sai ta riƙa ansa. Ko kuma ka kwatanta shi da lagwani. Lagwani da can ni fitilar da na sani, ni dai wadda nake da ɗan wayo na san su, ban sani ba ko an yi wasu kabanin ni, uku na sani. Na san a ci balbal, wadda da ake sa mata ko man kaɗanya ko man wane ne, a ci balbal dai. Ita a ci balbal ɗin nan ita tafi muni a cikinsu. Aka zo aka fara ci gaba, aka fara ci gaba, sai aka yi ta kwai. Ita ta kwan aka yi mai hannu, aka yi mai jemage. Ɗaya ta fi ɗaya kyau. Daga nan sai aka ƙara yi wata babba ta kwai, amma ita kwanta ƙato ne babba, aka ƙara ci gaba. Aka tafi, aka tafi, sai aka yi fitila ta ruwa wadda ake ce mata ruwa, wadda ita da gas take, ana yi mata famfo pus pus, sai ta ƙara haske sosai, ta kyau kamar ya haske irin kamar irin wannan abun, ta haske tangaram. To kaga ta a ci balbal ɗin nan, idan ka kwana da ita za ga yadda za ta kai ma in kai kaki sai kaga alama A wani a cikin shi kuma ta ɓata farin fenti. Idan inda ake kunna ta, ita kunna ta za ta don haka dole ba a yadda a kwana da ita, sai an kashe ta, saboda tana buɗe ne ita, in iska ya buga kaɗan ya kashe ta. Idan kuma aka yi rashin sa'a, jaɓa ko abun nan ta zo ta kunno wani abu ta ɗauka ta tunna maku a wani wuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe ta. Wannan wuta sharri ne, wasu dabbobin mugaye ne, in dare kuna bacci kuka fitilan ne zo su dungwala su kona maku ɗaki. Wannan ita ce tafi muni. To haka zuciyar wasu take, kamar zuciya a ci balbalce na aka haskenta takaitacce ne, ba ta samun alkhairi da yawa, ba ta samun qur'ani, ba ta samun ilimi. Wani ko a ci balbal ɗin ta ma mutu. Wasu zuciyarsu kamar fitilan kwai ce, amma kwan yayi datti. Radda aka wanke kwan nan sai ka ga ɗaki tangaram da haske. Radda aka samu kuɗe ta dinga kunna fitilan ba ta wanke kwan, ta kunna ta ta yi fal, saboda fal ta yi fal, sunan abin da take yi fal fal fal, haka ne alamashi, ko saboda mai ba kyau, ko saboda lagwani babu, ko saboda lagwani ya lalace, ko an yi ma mai gauraye da ruwa, ko an mai gauraye da man gyaɗa, ko an mai gauraye da wani abu da aka tana ci kawai turka fal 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 fal, can sai ta wani furur, sai ta yi borin gyaɗa, sai ta yi bori, sai ta mutu. To sai ta ɓata kwante wani hayaƙi, aka samu kuɗe sai ta bata haka nan ta zaune a cikin ɗaki duhu, ga fitila amma ba haske ba amfani. Sai an samu wata ta ce, oh, yaran zamani, wai fitilar kwai ma ba su iya kawo fitilar nan wanke maki. Ta ce, ai ni mama ban san yadda ake cire kwan ba ne, kwan nan sai wanda ya iya, in ba ka ba da ta ja ta saki ya bada pass, bata iya ba. Sai su mama su suka iya kwance shi, suka iya kwantar da shi. Akwai wani yan makaluta da an ja aka kwantar da ita gefen wurin, na an zo aka jaye haka shi ma shikenan sai a cire. Wala wala wajir yau kowa gida yau wanda bai san can ba shikenan. To sai ta wanke mata fitilan nan, ta wanke mata wata ko wankewa in bata iya ba ta je ta zuba ruwa ciki. Wata in ta zo ta zuba mai sai ta ban marfin bai ruhu ba. To idan marfin bai ruhu ba iska na shiga ciki sai ta riƙa pass pass pass. Menene ya faru? Ta rasa abin da yasa take tsayawa. Sai an ce kawo fitilan nan mu gani. Ana ba tsohuwa ta kalla kawai ta duba ta ce ai marfin ne baki rufe da kyau ba, iska na shiga ciki. Sai ta daure kiu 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 kiu, sai a bata ce je ki aje ta, kaga haske tangaram. To haka wata zukatan suke, saboda sun samu dalili, sun samu abin da zai sa su samu safa, su zama wankakku, to sai kaga sun yi tangaram. Kaga wannan fitilan da aka gyara ta, da aka samu wadda ta santa ta gyara ta, ba ku ga za ta yi haske sosai ba a ɗaki? To wanda suka samu wancan fa ta wadda ake ce mata ruwan, suka sa mata wannan abu, ana haɗa ta ita, in aka kawo ta duk sai ta ɓatar da hasken waɗannan da a ci balbal ɗin da ta ƙwan, ana kawo ta ruwan nan sai ta ɓatar da hasken su gaba ɗaya. Wannan yake nuna gwargwadon yadda zukata suke kusanta alkhairi, suke samun haske na alkur'ani, gwargwadon yadda suke yin haske, gwargwadon yadda suke karɓar alkhairi, kuma gwargwadon yadda suke ganewa, kuma gwargwadon yadda za su yi fifiko wajen daraja. Ya fito? To irin waɗannan kaga ko mutuwa suka yi, kowa da irin alkhairin da zai bi shi, gwargwadon irin wannan hasken da yake da shi lokacin da yake raye, gwargwadon hasken da kuma zai samu ya riƙa bin shi ko da baya raye. Da Allah kun dan gane misalin nan? To wannan shine abin da za ku gani kamar yadda Ibn al-Qayyim ɗin ya magana cikin Amalul Qulub nashi. In ka duba cikin Amalul Qulub za ga yayi wannan bayanin sosai tangaram. Yace abin da yasa ake wannan magana, zukata sukan yi rashin lafiya kamar yadda jiki yake rashin lafiya. Idan jiki yayi rashin lafiya a lokacin nan baya da buƙata abinci, baya da buƙata abin sha saboda rashin lafiyarsa. To haka zuciya idan ta yi rashin lafiya ba ta da bukatan wani abinci da zai sa ta yi lafiya sai tuba. Tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala shi ke sa ta yi lafiya. Takan yi tsiraici, takan ji kishirwa, duka waɗannan abubuwa na jiki da suke samun jiki tana jin su, amma kowane da maganin shi. Kowane sai an bata maganin nan zai mata magani, in ba shi ya bata ba, ko an bata wani ba zai bata magani ba. Ya fito ko? Naka waɗannan su ne abun nan. To mai irin wannan baka kwatanta shi da wanda ba irin wannan yake ba ko a lokacin da yake raye. Saboda haka shine na aka yi maganan wannan. Da haka wanda ya samu alkhairi to kada ya gode ma kowa, kada sai ya gode ma Allah. Wai ka kauli shine wannan da muka yi abun nan din su ko?
Aka ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabb. Da haka kowa zai sha wahala. To amma dai mutum in ya kalli yadda wahalan ta ina zai bi da ita, ta ina za ta bi, sai ta mai amfani. Ka sha wahala amma ka tsira, menene matsala? To wannan shine abin nan. Kuma a nan duniya dai dole ne. Shi yasa Imam Ahmad da aka tambaye yaushe ne ranan da za a huta wai daga wannan gidan, sai ya ce ranan da kai takun farko a aljanna, to ranan ne hutu. Amma in dai nan ne, kakka ce ma za ka huta. Ku dan daure ku gane. Sau da haka mutane da yawa suna nema ma kansu hutu, kuma lokacin hutun bai ba, sai dai su hutun jaki da kaya, amma ba hutu ba ne. Saboda haka aka ce babu asarar da ta wuce kuwa wadda ba hutu kai ba, kai ko ka ɗauka ka samu hutu, shine ka bari lokacin ka ya riƙa wucewa a banza, ko kuma ka zama kana gafalalle. Lokaci awa ɗaya ta wuce baka ambaci Allah ba ciki, baka yi istighfari ba, baka yi tasbihi ba, baka karanta Qur'ani ba, ba nafila kai ba, ba salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ba, ba kalima tayyiba ka faɗi ba, to ka zauna kai hutu ne, amma ka ɗauko kayan dutse ka ɗora ma kanka. Dan ba hutu kai ba, masifa ka jawo ma kanka. Shi yasa aka ce wanda ya istighfari to amma gafarta mai. Ko ranar Malam Bakar, Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce duk wanda ya sa'a ya ce astaghfirullah, to shikenan an riga an gafarta mai ne. Shi yasa in ka samu daga safiya zuwa yamma ka ɗau Qur'ani ka karanta, ko kai wata sallah ta nafila, ko kai wani tasbihi, kana daga cikin wanda Allah yau ya shirya cewa zai masu rahama, zai ji kansu ne a yau, ka shiga cikinsu. In baka ciki, baka ciki, shi yasa baka yi ba. Idan yanzu ka tuna tun daga safiya har yanzu baka istighfari ba, to baka daga cikin waɗanda yau aka sa za a gafarta masu ne. Shi yasa, domin da kana ciki da an zaɓo ka kayi, domin Allah yakan zaɓi wanda yake so ya masa ɗa'a ne ya jawo da shi kusa. In bai son ka, baya bari kai mai ɗa'a, ba zai kawo ka kusa ba kenan. Kwa sai ya riƙa aunawa. Da aka radda kai sa'a kaga kayi waɗannan, kayi salloli, kayi kaza, kamar yadda muka yi magana ne jiya ne, aka ce wanda ya salloli guda biyar ya samu ya yi ma mahaifansa addu'a sau biyar a rana, to wannan shi ya samu wannan alkhairin ne. An zaɓo shi ta ɓangaren ya ma Allah ɗa'a ya wafa, an zaɓo shi ta ɓangaren iyaye kuma su ma ya masu wafa. Radda ba kai ba, ba haka ba. Ku dan daure, ko ba daɗi ku daure ku gane, amma dai haka yake. Sau da haka kowa mutum haka za ka yi ta aunawa, ko yaushe ka yi ta auna. In kai sa'a ka yi istighfari, to dama an zaɓe ka cikin waɗanda za a gafarta masu ne yau. In ka ga ba ka yi ba, to yau baka ciki ne. Kuna ta yi yanzu ko? Ta ina ta ganin baki na ta motsa ne. Awaro, ina ta ganin bakuna na ta motsa. Sau kara da shekara 10. Na? Na kama ku yau? A to. Saboda haka fala taktarru ai bi qawli kathirin min al mufassirin, da aka kai mai karatu kada ka rudu da da yawa daga cikin maganganun masu tafsiri da suka yi fi lafzil insani fil Qur'an, wajen wannan lafazi na insani a cikin Alqur'ani. Al insanu ha huna, su ce maka ai a wajen fassaran su ce nan abin da ake nufi da mutum nan Abu Jahal. Wani wurin su ce wal insanu ha huna Uqbatu bin Abi Mu'aytin shi ake nufi. Wani wurin su ce maka wal insanu ha huna al Walid bin al Mughira. Ko ba haka ake faɗi ba wurin a ce al insanu ha huna, sai dai a ce yashmilu wane wa ghairu, amma a tsaya kan wannan insani ya fi ƙarfin a tsaye da shi akan mutum ɗaya kawai. Ya ce fal insan fal qur'anu ajallu min zalika, qur'ani ya fi ƙarfin haka, ya wuce a ce a tsaye da shi akan mutum ɗaya. Balil insanu huwal insanu, shi ɗan adam in an ce insan huwal insanu min haythu huwa min ghairi ikhtisasin bi wahidin bi ainihi, a ce shi dai insan din kawai ake nufi, ka a keɓe shi da wani mutum ɗaya ce shi ne. In ma an ga daman kawo shi dan tarihi ko dan wata ishara, sai a ce kamithli wane wa ghairihi, kuma da waninsu da suka zo, insan ɗin nan ya haɗa ya wuce mutum ɗaya. Saboda haka ka kaulihi innal insana lafi khusr, ai dan adam yana cikin asa. Insan kaga nan a ware wani a ce insan, ai kaga nan gaba ɗaya ne, duk dan adam yana cikin asara. Sai wa? Sai aka ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Me yasa suka fita daga ciki? Dan sun yi wannan. In ba sa ciki, suna cikin insan gaba ɗaya. Ba a ware mutum ɗaya ce to Abu Jahal kenan ko Uqbatu bin Abi Mu'ayth Ko wane ne, ba za a yi ware ba. Ya dai ana iya cewa su ma suna ciki, amma ba su kaɗai ake nufi ba. Ya fito ko? Da kuma yadda aka ce innal insana li rabbihi lakanud, a cewa ne shi kadai, lalle dan adam mai taurin kai ne game da mai gardama, a gaya mai Allah ya ce mai kaza, a ce mai kaza, ya ki. Al'adiyat. Da kuma innal insana khuliqa halu'a, shi dan adam ɗabi'a shi an faɗe shi ne shi mai raki ne, yana da son, yana da haɗama. In an zo alkhairi ya samai ya yi shuru, in sharri ya samai wayyo wayyo. Idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazu'a. Sai aka ce illal musalli. Kaga a insan din an waro wasu ne, amma gaba ɗaya aiki nan ko ta ma'arish. Sannan aka ce wa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ka ko an ware wani, an ce Uqbatu min Abi, an ce wane ne, duk wanda aka ware na aka ce shine a wurin, ai za a iya cewa da shi da mai kama, tunda Qur'ani salihun ne li kulli zamanin wa makan. Idan aka ware mutum ɗaya, aka ware Abu Jahal, aka ware Uqbatu bin Abi Mu'ayt, ko aka ware Walid bin al-Mughira, kamar wanda shine wannan din a nan ƙasa, to ai kaga kenan in an wuce su kenan an gama. To wanda ya zo irin aikin su ba, kaga yana ciki kenan. Dan haka ya haɗa kowa da kowa. Da kuma wannan Suratul Alaq ayata 6 zuwa 7, da kuma aka ce innal insana lazalumun kaffar. Kaga dan adam a ɗabi'arsa shi mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci ne. Amma kaga an toge wasu, ko can da aka ce wancan da aka yi maganan cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Sai aka ce innal insana, shi ko kana zaluman jahula, shi mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci ne. Da muka karanta cikin al'amana ko al'adl, sai aka ce yadda zai fita daga wannan, kowane insan aka ce aka yake, amma yadda zai fita daga wannan sifan shine ya bar wannan, ya tashi daga wannan matsayin zalum jahul, shine ya gane Allah, ya san Allah tabaraka wa ta'ala, ya bauta ma Allah shi kadai, kada ya hada shi da kowa, kada ya shirka. Domin duk wanda ya shirka shine ya zalunci. Inna zulma ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ran nan muka karanta ko ran juma'a, yaushe ne ma, shekaran jiya aka yi maganar wannan ran juma'a. To kaga kenan ashe abin da zai fitar da shi daga wannan sifan ya zama zaluman jahulan shine ya bi Allah, ya bi dokokin Allah, ya bi shari'a. An ce yi yayi, bari ya bari, to sai ya tashi daga asalinsa na insan sai ya koma insan mu'min, shikenan. Kaga amma dai da aka yi magana gaba ɗaya aka keɓe, ba sunan wani ba daban, da aka gaba ɗaya ne shi ma ya fito. Da aka ƙara cewa wa hamala hal insan, shine nan ma innahu kana zaluman jahula. Amma in zai canza wannan, ya ce fa hadha sha'anul insan min haythu dhatihi, wannan shine al'amarin ɗan adam insan na magana, in ana maganan kanshi, wa nafsihi, da kuma ran shi, wa khurujihi an hadhihi sifat, ai da kuma inda zai fita daga wannan sifan. Akwai inda ɗan adam ɗin haka ɗabi'a shi take, duk waɗannan abubuwan da aka faɗi haka insani yake. Amma kuma in ya fita ya koma wani wuri, ya samu shiriya, ya samu saiti daga wurin Allah, to sai ya koma kamar misalan can da na bayar, kamar an wanke shi da can yana datti budu-budu, yanzu an wanke shi ya fita, an mashi a wannan saƙal, an ɗauraye shi ko an wanke mai wannan tsatsar da take jikin shi. Wa tawfiqi bi fadli rabbih, da falalan ubangijinsa, wa tawfiqihi lahu, da datar da shi in Allah ya datar da shi, wa minnatihi alaihi, da kyautar da Allah ya masa, la min zatihi, ba shi dan adam ne zai makan shi wannan ba, yana nan a matsayin shi na dan adam iri ɗaya, amma wanda Allah ya mai kyauta, ya ba shi dace, ya mai falala, ya ba shi dacewa, ya yi mai kyauta, to shi sai ya bambanta da sauran yan adam ne, sai zama ya fita daban. Sau da haka shi yasa wani lokaci idan ka kalli wani yana yin wani abu na abu na har sai ka riƙa mamaki yadda za a yi mutum ya haka, saboda kai Allah ya taimake ka, ka tsallake wannan wurin, ba ka iya yin wannan laifin nashi, ko ba ka iya yin wannan kiri da muzu ɗin da yake yi na yin ba daidai ba. Falaisa lahu min dhatihi illa hadhihi as-sifat, shi dan adam a matsayin shi na kanshi bai da wata sifa sai irin wannan sifan ta, bai iya ma kanshi komai sai Allah ya zabo shi. Wa ma bihi min ni'matin fa min Allah wahdahu, na haka duk abin da dan adam ya ga ya samu na ni'ima, to daga Allah ne kawai. Shi yasa aka ce idan ba kai tasbihin godiya ba, A rana sai yamma ta yi, sai kai irin wannan, ka ce a wannan menene ma? Allahumma ma amsa, ai ma amsa inda safe ne, ma asbaha bi, inda yamma ne, ma amsa bi min ni'matin aw ala ahadin min khalqika fa minka. Kuna ruɗa ko wani in yi da kaina sai kuma ku yi. Wani ma dama wayo zai yi kawai, bai samu yayi ba ne, yanzu na tuna bai zai ƙoƙari ya ce bari. Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la sharika laka, lakal hamdu wa lakal shukuru. Shine in ka faɗi wannan da safe, inda safe ne ka ce ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukuru. An ce duk wanda ya faɗi wannan da safe ko ya faɗi wannan da yamma, duk buƙatar godiyar da ake so ya ma Allah ta ni'ima yayi. To kaga in kai wannan ɗaya da safe, sai kai da yamma so ɗaya, ƙaranci kenan. In ko ka maimaita, Malam Sani, yawwa, ka ji abin da na ce? Eh, ai na ga alaman kayi wani wuri ne. Maimaita abin da na ce. Now? Now? Ka dawo? Ina, a yanzu da nisan da muka yi wa ya kai daga nan zuwa wani wuri ba mai mai mai. In kuma baka ambaci Allah ba, nan muka yi karatu ranar, ina jin Alhamis ne ko? So suka ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa yuhyil arda ba'da mautiha kadhalika tukhrajun. Aka ce wanda duk bai karanta, bai tasbihi ba, bai komi ba, shi kuma bai wannan ba, sai yayi wannan guda ɗaya da safe, sai yayi wannan da yamma, to yayi tadaruk. Menene tadaruk? Tadaruk shine ka gano kayi sakaki, kayi sakaki, kayi sakaki, baka iya dawo da lokacin, balle aikace aikacen ka yi su, ina saura wani lokacin ma ya zo, wasu aikin sun zo. Ya fito ko? To sai kai tadaruku na bakaya, sai ka ce to shikenan, yanzu bari ka yi abin da zai toshe ma wancan sakakin da kai, bari ka riski wancan lokacin da ya kusa wucewa ko da ya wuce, don ka samu alkhairin da ake samu ciki kafin ka fuskanci na gaba kuma. To shine sai ka karanta waɗannan. Idan kai wannan, shikenan ka biya, sai ka zama ka ɗan samu natsuwa, ba za ka zo ka shiga cikin wanda ba su yi komai ba kenan. Ka samu wannan kayi, ka samu wannan kayi. Idan kuma ka samu lokaci, to sai kai afdalu tasbih, shine wanda muka ba da misali ɗazu, wanda ha aka ce ka koya, ka je kuma ka koya ma 'yan gidanka. Ka ce subhanallahi adada ma khalaq, alhamdulillahi adada ma khalaqa, wan alhamdulillahi mil'a ma khalaqa, alhamdulillahi adada ma fis samawati wal ard, alhamdulillahi mil'a ma fis samawati wal ard, alhamdulillahi adada ma asa kitabu, alhamdulillahi mil'a ma asa kitabu, alhamdulillahi adada kulli shay, alhamdulillahi mil'a kulli. Sai ka ce subhanallahi haka. Aka ce ka koya, ka koya ma kuma wanda yake ƙarƙashin ka, dan saboda ka toshe. Sai kuma Ibn al-Qayyim cikin Wabil Sayyib, a cikin wancan wannan mi'atu fa'ida, sai ya ce mafificin ma a zikiri da zaka yi, zaka ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, lallai kayi da yawa, amma wanda ya fi ka afdalu zikiri in zaka yi, to ka riƙa cewa subhanallahi, sai ka ce adada ma khalaqa fis sama, subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, subhanallahi adada ma bainahuma, subhanallahi adada ma huwa khaliq. Sai ka ɗauko alhamdulillahi kai mata haka, Allahu akbar kai mata haka, la ilaha illallah kai mata haka. To ran nan ba wanda ya fi ka ambaton Allah, shine afdalu dhikri da zaka yi ma Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan yana buƙatan ka kalli lokaci, ka kalli yanayi, ka kuma ka zaɓo. In ka yi waɗancan kuma ka zaɓo wannan mai bakan damiyan nan na gaba ɗaya, ka samu ka kulle ko'ina. Domin in aka jefa lahira wannan tasbihin nan ba su da yawa, mutum ya yi babba asara, domin su ne baƙiyatu salihatu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya samu rana a rana ya samu ya ce subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, ya ce kun ga waɗannan kalmomin guda huɗu su ne kalmomin da suka fi soyuwa a wurin Allah bawa ya faɗi. Ya ce idan na samu na faɗe su a rana so ɗaya, to ya fi man abin duk duniya da abin da ke cikin duniya. To don haka yanzu nan kai a matsayinka na insan, Wannan yin shi ba za ka yi shi ba sai in Allah ya datar da kai. In ko aka baka a matsayin duka insan, to ba za ka yi ba. Amma aka zaɓo ka kai, aka waro ka, to shikenan. Na ka radda ka ga kayi wani abu irin wannan, kayi tasbihi, ka karanta Qur'ani, kayi wasu abubuwa, to kai ta murna cewa yau an zaɓo ka ne, an zaɓo ka. Sai dai kai fatan Allah ya ba da dacewa. Domin inda ba za ka yin ba ma, ko kuma ba za a ansan ba ma, ba za ka yi ba ne ma. Na za a zaɓo ka, kana nesa. Ya fito? To saboda haka yin alkhairi irin wannan zaɓowa ce, ni'ima ce ta Allah. Fa huwa alladhi habbaba ila abdihi al-iman. Allah shine ya sanya ma bawansa ko baiwarsa son imani, wa zayyanahu fi qalbihi, ya ƙawata shi. Shi yasa ake so ayi addu'a, Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Wannan addu'a ce wadda tana da matuƙar muhimmanci a ce kowa ya iya, kowa ya iya ta. Yi ta muji Malam Sani. Yau baka tare da ni sai mun yi faɗa tukuna. Eh? Ya za mu yi mana tunda baka tare da ni ana ta abu sai na tambaye ka ce eh? Yanzu ma ka tafi ne. Yawo yake ta yi Malam Sani kawai yana ta tunani shi kawai. Ni ban san ba ko me suka ba kake ci oho. Ka samu wani abu ne mai daɗi? Sanyi, bayan kana ganin rigar sanyi ya sa kai ka sa rigar sanyi ne nawa ya baka a shekaru? Kai ka sa rigar sanyi? To, ga rigar sanyi na har a wuya ya sa kana gani ka ce sanyi? Ka ji ma har biyu ce sa ma ba guda ɗaya ba kai da ka ce sanyi ba sanyi yake ji ba. To, yanzu ku an shi littafin ku buɗo mai inda ake gaba ɗaya har rifa wurin abin da bai bacci shi can ya wani wuri. To ko baka yi bacci ba da ido ai kai na zuci. Ba ga Qur'ani ta wa illa man alqasam wa huwa shahid. Eh, wani alqasam kai anta alqasam wa anta ga'ib. Idan littafi yake Allahu akbar kabira. Wa huwa alladhi kataba fi qalbihi al-iman wa huwa alladhi yuthabbitu anbiya'ahu wa rusulahu wa awliya'ahu ala dinihi. Allah tabaraka wa ta'ala shine alladhi kataba fi qalbihi al-iman, wanda yake rubuta ma dan adam shi insan ɗin nan Allah yake rubuta mai imani. Wa huwa alladhi yuthabbitu anbiya'ahu, Allah shike tabbatar da annabawansa, wa rusulahu da manzanninsa, wa awliya'ahu da masoyansa ala dinihi akan addininsa. Yasa ake cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dini, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Ko kai kadai jam'inka, ko kai kadai. Har ma wannan ala ayi halin tamur ya ce wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya dinga roƙo kullum. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala dinik, ala ta'atik. Kai ta yawaita yin wannan saboda ya baka sabati. Shi ya tabbatar da annabawa, shi ya tabbatar da manzanni da masoyansa. Idan annabawa da manzanni da waliyan Allah su kansu suna buƙatan taimakon Allah kafin su tsaya akan daidai, ashe wanda ba su ba min babu aula wa ahra, shi fi cancanta. Haka ne ko? Wa huwa alladhi yasrifu anhum as-su'a wal fahsha. Allah shi ke kare su kuma bayin nashi na kirki, ya tare su daga aikata alfasha da mummunan aiki. Saboda haka kaga kenan shi yasa can wurin zaka ce wannan ba wannan ka ce wannan da aka ce wa karraha ilaihi al-kufra, Allahumma habib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina. Wannan wa karrih ilaina al-kufra, ka sa mana kyaman kafirci wal fusuqa da fasikanci wal isyan da sabo, dan shi ke tare zukata. In yasa zuciyarka ba ta son saban nan, ba ta so. Idan Allah tabaraka wa ta'ala son shi ya shiga cikin zuciya, an ce son Allah ba zai shiga a cikin zuciyar da ta zama 'yar duniya ba, gaba ɗaya duniya take so, son Allah bai shiga cikin nan. To idan ko son Allah zai shiga zuciya, to sai an kori sha'awoyi na son rai a cikin zuciyar mutum, sannan son Allah ya shigo wurin. Wa kana wannan yurtajas, ai an kasance akan yin rajizu, ana yin wasu baitoci bayna yadayin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan a nuna Allah shi ke ba da komi kuma bai Musa ba. Yace wallahi laulallahu mahtadaina Wala tasaddaqna wala sallaina. Aka zo ɗaya daga cikin sahabbai yana cewa wallahi laula Allah, inda ba dan Allah ba tabaraka wa ta'ala, ma ta daina, da ba mu shiryu ba, wala tasaddaqna, da ba mu yi sadaka ba, wala sallaina, da ba mu yi sallah ba ma. Haka Allah ne ya so. Wa qad qala ta'ala wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Baya yiwuwa wata rai ta yi imani sai da izinin Allah. Wa qala ta'ala wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Ba sa tuna Allah tabaraka wa ta'ala ma sai in Allah ya so. In Allah bai so ba kwata kwata ba za ka tuna ba. Yace fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Sai aka ce duk lokacin da ka samu ka tuno Allah ka ambate ka ce subhanallah ko alhamdulillah la ila, shi ya fara tuna da kai sannan ka tuno. Inda bai zaɓo ka ba, ba za ka yi ba. Saboda haka da ka ce wannan kawai in ka ambace shi nan to kawai kai ta murna. Da ka samu ka ambace shi to ambato ka yi cikin bayin shi na kirki wanda za su yi alkhairi yau ya ba su alkhairi ya masu gafara. An sa ka cikin list, saboda haka shi yasa ka yi. In ba sa ka list ba, ba za ka yi ba ko ba za ki yi ba. Ya fito ko? Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba wai abin da kuka so ba ne, dan kun so abu ba zai yi ba sai in Allah wanda yake ubangijin talikai ya so. Suratul Takwir aya ta 29. Fa huwa rabbu jami'ul alami. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala shine wanda yake abun nan ne, Allah shine ubangijin rabbu jami' al'alami rububiyatan shamila, shine ubangiji na dukkan duniya, kuma rububiyya wadda ta hada komi, li jami'i ma fil alami, da duk abin da ke cikin duniyan nan, min zawatin wa af'alin wa ahwalin, na jiki ayyuka da za a ce wannan zati ne na kaza, wannan zati ne na kaza, wa af'alin da aikace aikace, wa ahwalin da yadda abubuwa ke canzawa, a ga ana ruwa ko a ga ana sanyi ko ana zafi. Ya fito ko? Wa qala ta'ifa al-aya ikhbarun bi shar'i man qablana. Wasu kuma suka ce a'a, wai da aka ce wa laysa lil insani illa ma sa'a, sai wasu suka ce a'a, ayan tana ba mu labarin shari'a waɗanda suke gabanin mu ne, su ne aka ba wannan. Wa qad dalla shar'una ala annahu anna lahu ay ma sa'a wa ma su'iya lahu. Yace amma aya mu shari'an mu ta nuna cewa mutum yana da abun da yayi da kanshi kuma yana da abun da aka yi masa. Malam ya ce wannan ko ay ma su'iya lahu. Subhanahu akhbara bidhalika ikhbara muqarrarin lahu mutajjin bihi la ikhbara mubtilin lahu. Ay wa lihadha qala am lam yunabba bima fi sufi Musa. Suka ce shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labari ikhbara muqarrarin lahu, wai aiki labarin wanda yake tabbatar da abu kuma mutajjin bihi yana hujja da shi, la ikhbara mubtilin lahu, ba wai yana ba da labari ne wanda zai bata ba. Kamar yadda ya ce li hadha qala am lam yunabba bima fi sufi Musa. Ba suna so su ce labarin na da ba ne can wancan shari'o'in. Aka ce wannan abun ba haka ba ne. Walau kana hadha batilan fi hadhihi shari'a lam yukhbar bihi ay muqarrarun lahu ay mutajjun bihi. Inda wannan abun a ce ba a can shari'an ne ba a nan shari'ar ba, to ba za a ba mu labarin sa ba ma. Da haka wannan hujjan ba ita bace, ba daidai ba ne wannan hujjan, ba haka ake nufi da ita ba. Ba ana nufin kawai shari'a ce ta can gabanin mu ba, inda ta gabanin mu ce to ba za a tabbatar da ita ba a nan shari'an kuma a gaya mana ita, da sai a ƙyale mu. Da haka wannan haka wasu suka ce. Wa qala ta'ifa, wasu ɓangaren suka ce allamu bi ma'ana ala, da suka ce wa allaysa lil insani din, li din ita lamun din, sai suka ce ala ake nufi da ita, suka yi mata fassara da ala, ai ma'ana wai kenan wa laysa alal insani illa ma sa'a, mutum bai da wani abu da za a ce ya hau kanshi sai wanda ya kaga na laifi kenan, to na lada fa. Sai ce wa hadha abtalu min alqawlayn alulayn, wannan ya ma fi muni akan maganganun farko guda biyun nan da aka yi, da wannan da suka ce da aka ce a ana nufin kafir, da wannan da ta ce a ana nufin shari'a ta dace abun nan ba. To wannan maganan ta fi ma biyun muni. Ba zai yiwu a ce ala ɗin nan abin da take nufi li din lamun ɗin nan ala ba ne. Fa innahu qawlun mawdu'ul kalam, wannan magana ce wadda take mai rauni, ba a ma santa ba. Fi diddi ma'anaha al-mafhum minhu, ta saba ma'anan da ake fahimta. Wala yasugu mithla hadha wala tahtamiluhu al-lugha, ba zai yiwu irin wannan a ce yayi daidai ba, kuma lugha ma ba ta ɗaukar shi tunda larabci ne. Wa amma nahu, ai wadanda aka ce walahumul la'na, da aka ce walahumul la'na, ba kaga za su ce alaihim bai ake nufi ba ghafir, fa hiya ala babiha Ai nasibuhum wa hazzuhum, wannan tana babinta, ana nufin kasonsu ne da rabansu. Wannan kam in an ce shine falahumul la'na, lamun din su ce wannan ne daidai ne. Wa amma annal arab ay ta'rifu fi lughatiha li dirham, ita Larabawa sun sani in sun ce li dirham bi ma'ana alayya dirham, a ce ana nufin kenan a kaina akwai dirham, a ce fa kalla, wannan lugan ba haka bace. In ka ce li a ce kana nufin alayya, wannan a Larabawa ba su yarda da wannan ba. Na san fa na an shiga rudu ko Arabi, an shiga Larabci ake ana magana shi nan, balaga ake ana magana nahu ne. To amma dai kawai za a zuwa dunkule, wataƙila in ka juye a wani wuri ka fito a fito abin nan ba. Wa qala ta'ifa fil kalami hazafin, wasu kuma suka ce a'a, cikin maganan ne akwai abin da aka share ne ga ka'idar Larabci, tunda akwai abin da za a ce mahzufun, wai taqdiruhu wa an laysa lil insani illa ma sa'a aw su'iya lahu, shi ba a sa shi ba ne. Ka ce a haka ake nufi, akwai wannan illa ma sa'a, sai abin da yayi da kanshi, aw su'iya lahu. Hadha aidan min an-namt al-awwal, wannan yana daga cikin tsarin na farko. Fa innahu hadafu ma la yadullu siyaq alaihi biwajhin, wannan share wani abu ne wanda jerin magana bai nuna shi, bai nuna an yi haka, dan haka ba haka ba ne, amsan da suka bayar ba haka ba ne. Wa qaulun ala Allahi ay wa kitabihi bila ilmin, kuma wanda ya wannan fassaran yayi magana akan Allah ko yayi magana akan littafin Allah ba tare da ilimi ba. Ya fito ko? Wa qala ta'ifatun ukhra, wasu kuma suka ce al-aya mansukha bi qawlihi ta'ala, wasu suka ce kai ayan ma gaba ɗaya, wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazal awfa, suka ce a ayan ma gaba ɗaya an goge ta da wata aya da aka zo da ita. Su ma suka ce suka ja suka tsaya, suka ce menene ya share ta? Sai suka ce walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Da ƙarshen aya, Suratul Tur, aya ta 21. Suka ce walladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, sannan zuri'a su kuma suka bi su suma da imani, alhaqna bihim dhurriyyatahum, to za mu ɗauko zuri'a su mu haɗa su da su. To nan ana nufin ƴaƴa ne ko ana nufin iyaye? Wa hadha manqulun an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, suka ce kuma wannan maganan ma ha an ciro ta daga Abdullahi dan Abbas cewa ta share wancan ayan, dan haka wannan za su amfana da wannan. Yace wa hadha da'ifun jiddan, shi ma wannan magana mai rauni ce. Wala yurfa'u hukmul aya bi mujarradi qawl Ibn Abbas radiyallahu anhu wala ghayruhu innaha mansukha, ba za a ɗauke hukunci ba da tsuran kawai saboda an samu wata magana daga Abdullahi dan Abbas ko waninsa, domin akwai wanda ba haka suka ce ba kuma su ma jigajigai ne, da haka ba zai sa dalilin maganan su a kore wannan jam'in ba, ai wannan ayan a ce wannan ta share waccan. Wal jam'u bainal ayatayn ghairu mu'tadhirin ay muta'azzirin wala mumtana, bayan kuma a hada ayoyin guda biyu a ce kowace ta zama muhkama tana aiki ba zai wahala ba. To kuma ka'idar su shine suka ce idan ga aya ga aya kuma ba zai iya yiwuwa ba wani wahala ba ne a hada su duka kuma kowace hukuncinta ta zo, shine mataki na farko da za a yi kafin a yi tunanin wata ta share wata. Haka nan a hadisai ma guda biyu, wannan ingantacce wannan ingantacce, kuma jam'i zai iya yiwuwa a haɗa su kowane ma'anan ta fito ba tare da an ce ɗaya ya share ɗaya ba. Kuma kafin a ce ɗaya ya share ɗaya, musamman a hadisi ne, sai an samu tarihi, an gane wannan magana ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi, sannan wannan ita ce yayi a ƙarshe, sannan a san cewa ya za a gane. In ba san wannan ba, ba zai yi ba. Ko kuma a gane ayoyi hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, in ya ce da can ga kaza amma yanzu kaza, kaga shikenan ya fito fili. To wannan a ce annasku, a share aya ko a share wani hukunci, in zai wahala a haɗa su ne ake samun wannan, sai a ce sai an nemo ɗaya share ɗaya dan an ci karo ko dan wani abu. Amma in ba ci karo ba zai yi a haɗu, me yasa za a nemo sharewa? Ya ce saboda haka ba za a ce wannan aya ta share wata ba, kowace na nan muhkama tana matsayin kanta, illa iyaka ana buƙatan a ji malamai me za su ce a bayanin su duka. Ya fito ko? Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa ba a ce masa an share ta ba. Wal jam'u bainal ayatayn ghairu muta'adhdhirun wala mumtani' fa innal abna'a ay taba'u al aba'a fil akhirah, ay ya'ya sun bi iyayensu ne a lahira, kama kanu taba'an lahum fid dunya, kama yanda dama ta dalilin iyayen suka zo a nan duniya. Wa hadhihi tabi'iyya Hiya min karamatil aba wa thawabihim alladhi nalawhu bi sa'ihim. Wannan biyayyan da aka ce a ba 'ya'ya, su ba dan magana aiki bane, a'a, sun samo ne ta dalilin iyayen an karrama su, aka ce 'ya'yan kuma su zo su ci arzikin ku. Ta kaga wannan wani abu ne daban ko? Wa amma kaunul abna ay lahiqu bihim fi darajati bila sa'yin minhum, fa hadha laysa huwa lahum, innama huwa lil aba'i. A ce 'ya'yan su kuma kana aljanna ta 10, sai aka ɗauko ɗanka shi ma aka ba shi aljanna ta 10 dalilin kirkinka. Ai ba ɗan ne ya aiki ya kamo wurin ba, dalilin darajar ka ne ya ci arziki, aka ce dan kai ka ƙara jin daɗi. Haka ne ko? So da haka kaga wannan a ce sai an ba haka bane, saboda haka ba aiki bane, wannan daraja ce ta iyaye. Wa inna ma huwa lil aba'i aqarra Allahu ayunahum, Allah ne ya faranta masu rai bi ilhaqi dhurriyyatihim bihim, dan ya hada al'umman su ko zuri'arsu fil jannati. Wa tafaddulin alal abna'i bi shay'in, kuma wannan kyauta ce aka yi ma 'ya'ya da wani abun da lam yakul lahum, ba su suka aikata shi ba. Kama tafaddala bi dhalika alal wildani wal huril ain, kamar yanda aka yi ma yara ƙanana wanda suke can lahira, su ba su yi aikin komai ba amma sun mutu suna ƙanana, sai aka ce su ne su ta yawo a cikin aljanna saboda aikin su ne. Hurul ain, su waɗannan matan da aka halitta su a cikin aljanna, aka ce za a ji daɗi tare da su a aljanna, ai ba su zo duniya ba suka sha wahala. Kaga kyauta aka ba su aljanna, ba aiki ba su, kyauta falala Allah ce ko? Haka ne ko? Wal khalqu alladhi yansha'uhum lil jannati bighairi a'mal. Sannan akwai halittu in an je aljanna, akwai matan da sun mutu ba su yi aure ba, haka ne? Akwai maza samarin da suka mutu ba su yi aure ba, su dama za a ba su hurul ain. To kuma matan su da suka mutu ba su yi aure ba fa, su ma za a halitta masu wasu maza ne a can cikin aljanna ba su, dan babu gauro babu gauro a aljanna. Aka ba za ji daɗi ba, la azabun fil janna, babu gauro ko gauruwa a aljanna. To matan da suka mutu ba su yi aure ba, da wasu maza za a haɗa su? Sannan kuma ita aljanna wuta ce take cika, aljanna ba ta cika. Ita aljanna ba ta cika, za a sa mutane, a sa mutane, a sa mutane, amma aljanna saboda girmanta, saboda rahama Allah tabaraka wa ta'ala, kuma mafi yawa sun shiga wuta ne, ba aljanna suka shiga ba. Wanda za su shiga wuta sun fi yawa. To saboda haka aljanna an shiga, kowa an bashi, an yi kyauta da ƙari, an yi kyauta da ƙari, amma har yanzu akwai sauran gidaje empty. To shi kuma ɗabi'an mutum bai cika son ya zauna a cikin gida ya ga wani gida ɗaya can ba kowa, can ɗaya can ba kowa, shi kuma yana tsakiya duk ba kowa. To sai a yi wasu halittan a can wurin su ma a sa su cika gidan don 'yan aljanna su ƙara jin daɗi. To waɗannan aiki suka yi aka ba su? Kaga ba aiki suka yi ba. Ku gane rikici yau ba shiga rikici sai ya buɗe ƙwaƙwalwa sosai. Kowa ya je gida ya ƙara karanta littafin. Wani tun daga ran nan da ya ajana shi bai ƙara dubawa ba, rikicin ma da ake bai gano rikicin ba. Ran da an sha rikicin masu cewa babu, to yau an sha rikici, za a yi rikici da masu cewa akwai. Kaga dole Ibnul Qayyim sai ya tsaya duk abin da suka faɗi sai ya kuma dama yadda na gaya maku ran nan, na ce duk waɗannan maganganun da yake faɗi a riƙe su, domin zai maimaito su kuma ya bada ansa. To in kai ka mance ma can abin da aka ce, to ya za a yi? Bari mu kai can mu nemi wurin kwana mu tsaya haka nan, kada a zubar da littafin. Allah za ka da dai ɗan ya gaji a ga shiga wani wuri ya ce kai yau wani wuri ya rubuta rikici. Na? Sun yi aiki ko? Wallahi sai dai mu ci Allah ya ji kansu dan Borno. Kai gaskiya maganganun ka na burge ni wallahi kwanan nan dan Borno. To ai ni zuwan ka ma kaɗai yana burge ni, ko baka ce ko bi ba, balle ba ka ƙara da maganganu. Ran da bamu ganka ba ba ma jin daɗi. Saboda haka gashi nan wal khalqu alladhi ko yanshi'uhum ay lil jannati bighairi amal, da waɗancan halittun da aka sa su aljanna. Wal qaumul ladhina yadkhuluhumullahu aljannata ay bila khairin qaddamuhu wala amiluhu, da waɗanda kuma Allah zai sa su aljanna ba tare da wani alkhairi da suka gabatar ba ko suka aikata, babu, kuma za a sa su aljanna. Kaga duka waɗannan ba kyauta bane aka yi masu, ai kaga ba su ake magana ba nan kenan. Fa qawluhu ta'ala alla taziru waziratu wizra ukhra, da haka da Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, Annajmu aya ta 38. Wa qawluhu wa alaysa lil insani illa ma sa'a aya ta 39. Ayatani muhkamatani yaqtadiyani ko ai wannan ayoyi ne guda biyu suna nan muhkamatani, suna nan suna hukunci. Yaqtadihima Ay adlur rabbi tabaraka wa ta'ala wa hukmihi wa wannan ko wa kamalihi al-muqaddas. Wannan ayoyi suna nan suna aikin su, kuma wannan hukuncin adalcin Allah tabaraka wa ta'ala da hukuncinsa da kamalansa tsarkakakka ita ke tabbatar da su, kawai ba abin nan su. Wal aqal wal fitrati shahidani bihima, kuma ɗabi'a da hankalin mutum ya san haka, domin Allah yana yin abu ba dan aikin mutane ba. Fal aula fal ula taqtadi annahu la yu'aqabu bi jurmi ghairihi. Ta farko tana nuna cewa Allah ba ya ma bawansa azaba da laifin da wani shi yayi, sai in shi ya koya mai ko shi ya sa shi yayi. Dama kuma da ake ta magana, ai duk rikicin da ake ba wanda ke sabanin cewa laifuffuka in an yi ta yi ba dora masu ake yi ba. Nan maganan da ake, ƴaƴan kowane ne sun yi lada zai je, in dai ba su suka dora su akan saban ba ko suka karantar da su ko suka gina aka ci gaba da yi, ai kaga ba ruwan su. Wa thaniya taqtadi annahu la yuflihu illa bi amalihi wa sa'ihi. Ta biyu ko tana nuna mutum ba zai rabauta ba sai da aikinsa da abin da ya aikata. Abin da ya yi nan shine Allah zai sa ma albarka ya karɓa sai ya tsira. In ko ya ƙi kwata-kwata wannan kuma daban. Fal'ula tu'amminu al-abda min akhdhihi bi jarirati ghairihi kama yaf'aluhu mulukud dunya. Naka aya ta farko tana lamuntar da mutum, ta sa mai aminci ya gano Allah baya kama bawa da irin yadda sarakunan duniya ke kama bawa. Baka ci ba baka sha ba kama ka da laifin wani, to shi Allah baya yin haka, ba zai wannan ba. Wa thaniya, ita ko ta biyu, taqata'u tam'ahu min najatihi bi amali aba'ihi wa salafihi wa mashayikhihi kama alaihi ashabu tam'ul kadhib. Fata'ammal husna ijtima'i hatayn al-ayatayn. Yace ita ko aya ta biyu tana nuna ma bawa ne kada dan iyayen shi sun zama na kirki ko magabatan shi sun zama na kirki ko malaman shi sun zama na kirki, shi kuma ya zama tantiri, ya zaman sheƙiyin komi, ya ce in an je lahira zai ci aikin baban shi ko zai ci aikin kakan shi. Haka ne ko? Haka zai yiwu? Amma in ya kirkin fa aka sa ya tsira, ba sai haɗa shi da su ba don su ƙara jin daɗi dalilin ya yi kirki su kuma saboda a karrama su. To amma ya ƙi yin komi. Yanzu kamar ɗan annabi Nuhu zai amfana? Kana'an zai amfana da baban shi annabi ne? Matan Lut za ta amfana da mijinta? Saboda me? Ba su bi ba. Ai ba cewa aka yi su bi su kamo mazan kirki ba, amma da sun yi kirkin sun kwatanta da sai su samu abu. Annabi Ibrahim baban shi bai imani da shi ba, shi ko gashi yana Khalilur Rahman ne, amma baban zai amfana? Saboda me? Saboda ba a ce ai baban sai yayi aiki ba ya kamo, da ya kwatanta yayi dalilin ɗan nan karamci sai samu wani abu. Ga Abu Talib, baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya kyautata masa, ya yi masa komi. Da ya zo mutuwa ba ma cewa ya yi aiki babba a ce ka zama wani abun nan ba, cewa ya yi kul kalima, ka faɗi kawai wannan kalimatan uhaju laka biha inda Allah, in kafa hujja da ita da saboda kai a wurin Allah, ka ce la ilaha illallah. Ya umarce shi da yin sallah, ya umarce shi da yin azumi, ya umarce shi da wani abu, amma wannan kalmar aka nema mafi karanci ya faɗe ta, in ya faɗe ta za ta taimaka a lahira. Da bai yi ba zai amfana? Babu. Sai aka ce shi dan wuta ne, ko ma zai zo aka ce shi ne mafi saukin azaba a cikin wuta, amma kafafunsa suna cikin wuta suna, amma kwakwalwar shi na ta tafasa, kuma haka zai zauna har abada. Dalilin mi bai wannan kalma ba. Naka ashe kenan wannan zai amfana ta dalilin wani dalili, ba za ka ce kai amfani da abun nan ɗinsu ba, su sun yi kirki ko sun yi wani abu kai kwata-kwata ba kai ba. Shi ayan take nuni na kwaɗayi wanda yake mutum yana faɗin magana ƙarya ya sa wannan. Fata'ammal husna ijtima'i hatayn al-ayatayn, da aka kalla mai karatu kyawun yadda aka haɗa ayoyin nan guda biyu. Wa naziruhu qawluhu ta'ala fa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Abin da ya kama da wannan shi da aka ce wanda duk ya shiryu to ya shiryu dan kanshi. Wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha, wanda duk ya bace to sakamakon batan nan zai dawo a kanshi. Wala tazuru waziratu wizra ukhra, laifin wata rai bai hawa kan wata rai. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba ma yi ma kowa azaba, ba ma yi ma wata al'umma azaba har sai mun turo manzanni. Saboda Allah shine yafi kowa son uzuri, dan haka yana ba bayansa uzuri, ya kawo masu manzanni mubashirin wa munzirin, a turo manzanni su yi bishara su yi gargaɗi, dan saboda a yanke ma kowa uzuri, kada ya je ya ce da ka aiko mana, da ka turo mana masu mana abin nan da mun bi da mu, to ba an yanke wannan uzurin. Ya fito ko? To sai mu tsaya nan. Fa kama wannan subhanahu li adaihi bi arba'ati akamin fi gahiya gayatul adli wal hikma.
A riƙa zuwa ana komawa baya, ana diba abin da aka yo baya, saboda kada mutum ya je ya aje littafin shi, sai in zai dawo yau ya riƙa cewa koma wajen ina ya aje littafin nan. Wani ma gaba ɗaya manta abin da ake yi yau yake yi. Ya to ya ce wai yau mi ma ake a markas? Kaga wannan ya zai nazari. Eh, me za ka ce? Allah za ka kabaro wani aiki. Eh, ka ce mi? Menene fudul? Maganar da ba ta da amfani, raran magana. Kama a ce an yi magana sai kawai mutum ya maganar da ba ta da wata fa'ida, shine fudul. Eh, akwai kuma tasilil hasil, ko ka ce fudul ko ka ce tasilil hasil. An ce tasilil hasil shine mutum ya faɗi abin da ka riga ka gama faɗi, an maimaita sai maimaita magana, to tasilil hasil kenan. Fudul kuma maganar da ba dole ne sai an faɗe ta ba, mutum ya ce sai an faɗa duka dole. Kuma yanzu an tambaye ka sunanka, ka ce sunanka misali, ya ma sunanka? Muhammad wa? Na? Muhammad Alhassan. To da aka tambaye ka sunanka sai kawai ka ce sunana Muhammad Alhassan, ba sai ka ce ɗan Kano ko ɗan Katsina ba. Tambaye ka wannan faɗin Katsinan ko Kano fudul ne a lokacin. To shi ake nufi. Kaga bai da fa'ida, ba wani fa'idan da za a samu dan sai an san garin ku ba. Gari in ya tashi ne dole, amma sunanka da sunan mahaifinka kaga wannan matlub. Shi kuma idan aka zo faɗin sunan aka ce ya sunanka, sai ka tsaya Muhammad kawai baka faɗa da Alhassan ba, shi kuma shi ma ka yi kuskure, domin ka ja shi kuma mai tambayi kasa ya yi fudul ɗin. Saboda haka in aka tambayi mutum suna yana so ya cikakken magana wadda za a yi, sai ce suna na wane wane, shikenan sai tsaya nan ya faɗi wannan an huta. Mun faɗi wannan a can cikin arba'una khata ko menene sababan ne, kai na mance ya sunan littafin arba'una menene khata lil lisan ko. Subhanaka allahumma. Na'am, ban ji ba malam. Eh, ina ke shi yaron ne ko malam? Na san malam Nasiru, ai kai ka zo ka bata man da shi ma gaba ɗaya, ai kai ka bata, kai ka bata, ka ce wani na nan wanda kuke zama kusa kusa malali, kai ta dogon aiki. Allah san da ba sani wannan zai tuntuni. Allah ba maganan Katsina ba ce, na san shi ko a Borno yake dai, na san shi tuntuni. To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya so gaye. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.